Tituna a biranen Zimbabwe sun kasance babu mutane yayin da jami'an tsaro suka mamaye ko'ina don tabbatar da cewa mutane sun mutunta kullen corona tare da hana zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka shirya yi. Hukumomi a Addis Ababa sun nuna damuwa game da yadda mutane suka sake da batun coronavirus bayan da wuraren cin abinci da ya kasance babu mai zuwa suka fara samun cunkoso. A Rwanda, 'yan gudun hijira da suka fuskanci cin zarafi a Libya sun samu taimako a cibiyar Gashora da ke wajen garin babban birnin Kigali. Kusan 'yan gudun hijira 250 aka ceto a Libya. A Botswana, yana iya kasancewa wani sinadarin halittar Allah ne ya yi sanadiyyar mutuwar ɗaruruwan giwaye da ba a gano musabbabin mutuwarsu ba, wani babban jami'i ya faɗa Reuters. A Najeriya, wani kamfanin sarrafa ƙunzugun yara Wemis ya ce shi ma yana jin jiki kamar sauran sana'o'i a daidai lokacin da ake fama da ƙarancin dala.